Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu sake saduwa cikin wani sabon bidiyo. Amsa insha Allah za mu ci gaba na PHP, wanda insha Allah za mu magana ne game da post method da kuma get method, okay? So post and get method global arrays ne da ake amfani da su ana collecting na data daga HTML form, okay? So me nake nufi da wannan? For example, yanzu kana da website, for example yanzu kana da website, so zaka je, for example, ka je admin login. Idan ka samu admin login page na website ɗinka, for example, zaka je ka saka irin username na wannan website da password na wannan website, kai submitting. Idan kai submitting, so ana amfani da post and get method ne wurin submitting na wurin collecting na wannan data din daga form na HTML, okay? So for example, zaka iya zuwa kai amfani da HTML ka kirkiri page, I'm sorry, ka kirkiri irin login page ko wani abin naka da dai sauransu. So amma mai login page idan ka rubuta password ko wani abin nan kai submitting, so babu yadda za a yi, za a ga ko motsa baya yi. So menene? Ana amfani da post method da get method ana collecting na wannan data din daga form na HTML zuwa irin database da dai sauransu haka, okay? So kamar yadda kuke gani yanzu ana wurin lafiya lau ne. So mu je ga bidiyon domin mu ga yadda abin al'amarin yake tafiya. So da farko abin da zamu fara, bari dan zo in goge wannan post and get method din da na sa, okay? So zaka dawo daga nan wurin, da farko zaka zo wajen cikin PHP ɗin nan. Kar ku manta, zaka zo waje kamar yadda, saboda zamu rubuta HTML code ne, zaka dan saka alamar exclamation mark ɗin nan, sai ka danna akan ta. Da ka danna za ka ga yana HTML structure na HTML, ga ne alama dan fito, okay? So sai ka zo daga nan wurin, sai ka da jaraba creating login page da kake so ka abin nan, okay? So yanzu da farko bari dawo daga nan wurin kamar yadda kuke gani, okay? Bari mu gani, bari dawo daga nan wurin cikin body, for example, sai in zo in ce, bari mu gani, bari in zo in ce label, okay? Bari in zo in ce label, okay? In na ce label, kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin na create label. So bari in ba label din na suna, for example, bari in ce user name, okay? Username, bari in gyara mu gani, user name, okay? So in na ce username, kamar yacce kuke gani yanzu a nan wurin, so lafiya lau ne. So zan dawo da nan kamar yacce kuke gani, zan zo in bude input. So kamar yadda na gaya muku, dama ya kamata a ce gaskiya ka dan iya HTML. So shine da yanzu zamu dan jarraba creating wani short login page ne mu gani. Za mu zo mu bude input, bari mu gani, input type, okay? Input type, bari mu ce text, okay? Tunda username za a sa, za mu ce text, okay? In muka ce text, za mu dawo daga nan mu saka name, ma'ana input name din mu. So input name din mu za mu zo mu ce mishi, bari mu gani, input name din mu, bari mu zo mu ce user name, okay? Username, okay? So zaka iya karawa da value a nan gaban kana so, but amma ba damuwa, kawai bari mu bar shi aka, okay? So yanzu bari in dawo sake cewa, okay? So ka tabbata kana saka BR, okay? BR, line break, okay? Zaka zo ka saka, in baka ba zai zo maka haɗe. Yanzu bari zo in ce BR, okay? So idan na dawo daga nan wurin, I'm sorry, kamun saka BR, in ne control S, za ga ga ya fito yanzu a nan wurin kamar yadda kuke gani. So nan wurin shi ma din bari in dan saka mishi BR. So za ga username din ya fito a gefe ne haka, bai fito yadda ake so irin na login page ba. Za mu zo mu ce BR, okay? In muka ce BR, yanzu bari mu closing, bari mu control S. To kun ga ya koma nan, okay? So nan wurin shi ma saboda ya dan fito a ƙasa, za mu zo mu saka BR, za mu zo mu ce BR, okay? So yanzu lafiya lau ne, line break ne. Yanzu za mu dawo daga nan, sai mu zo mu sake cewa label, okay? Za mu zo mu saka creating label. In muka saka creating label, I'm sorry, za mu zo mu sake bude label, okay? In muka sake bude label, yanzu bari mu zo mu ce label name din mu, bari mu bashi suna password, okay? Bari mu gani, password, okay? Muka ce password, kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, ga nan password, okay? Muka ce password. So yanzu zamu dawo daga nan wurin kamar yadda kuke gani, zamu dawo daga nan. Idan muka zo, okay, kamar nan bari mu dan yi amfani da ka rinka saka wannan BR din saboda zai fi abin nan, okay? Yanzu idan muka control A, za ga shi kadai ya fito password a nan. So zamu dawo mu sake bude input, okay? Zamu zo mu ce input, okay? In muka ce input, kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so zamu zo mu saka input type din mu, bari mu zo mu ce input type, okay? Input type zai kasance cewa password ne, saboda haka zamu zo mu ce password, okay? In muka ce password, kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so zamu dawo daga nan mu zo mu saka input name din mu, okay? Password, okay? Bari mu zo mu ce name, okay? Muka ce name, kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, zamu ce name. Idan muka ce name, kamar yadda kuke gani, so yanzu lafiya lau ne. Bari mu gani, name, okay? So name input, wannan name din shi, bari mu gani, shi ma dai bari mu bar name din a password, okay? Password, okay? So kamar yadda kuke gani za idan muka control S, za a ga nan username, password ya fito lafiya lau. Za mu dawo daga nan wurin kamar yadda kuke gani, za mu zo mu sake saka line break, okay? I'm sorry, kamar nan za mu closing na wannan. So za mu dawo daga nan wurin, sai mu zo mu sake saka BR, line break kenan, okay? Za mu zo mu ce BR, okay? In muka ce BR, kamar yadda kuke gani, so yanzu lafiya lau ne. Bari mu dawo daga nan wurin, sai mu zo mu sake wannan, sai mu zo mu sake bude input, okay? Za mu zo mu ce input, okay? I'm sorry, bari mu gani, input, okay? Muka ce input, kamar yadda kuke gani, so input type, bari mu bashi type din shi, okay? Input type, bari mu gani, input type, bari mu zo mu ce submit, tunda login yanzu zamu abin nan din login button ne, okay? Za mu zo mu ce submit, Okay, in muka ce submit, kamar yadda kuke gani, yanzu zamu dawo daga nan wurin. Okay, bari mu dawo daga nan kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu saka name. So name, bari mu gani. Okay, ko kuma bari mu amfani da value kawai kai tsaye. Okay, bari mu ce value. Okay, so in muka ce value, kamar yadda kuke gani za nan, bari in zo in ce, bari mu gani, value, bari in ce login. Okay, login. Okay, na ce login kamar yadda kuke gani. So yanzu idan ne Control S, za ku ga yanan lafiya lau, mun dan hada short login page, ga yanan username, password, login. Okay, so amma a nan wurin muka clicking, za ga yanan sakandamin shi. For example, yanzu a nan wurin yanzu in shigar da username, for example in ce admin. Okay, in na ce admin kamar yadda kuke gani, in zo in ce for example password, for example bari in ce 12345678. Okay, yanzu idan ne login, za ku ga yana na sakandamin shi, ko motsa bai ba. So saboda me? Saboda ba mu amfani da post ko kuma get method ba. Okay, so abin da nake so in ƙara muku jawabi, so post method ita high secure method ce, wanda ita idan har kai login din username da password naka, so ba zai fito a saman URL na website ɗinka ba. Amma an kai aiki da get method, kai amfani da irin get haka, so zai fito a saman URL na website ɗinka. So ita ba ta da secure kwata-kwata. So ba amfani da get method a wurin irin creating login page haka. Inda ka san login page ne na website, so ba amfani da get method wurin submitting data daga abun nan ɗinka. Okay, so ba amfani da ita kwata-kwata. So sai dai irin wurin search bar da dai sauransu ana ake amfani da get method. Kuna ji? Irin wurin search bar da dai sauransu, irin kamar irin ka saka irin wurin search bar a website ɗinka da dai sauransu, wannan dama public ne, kowa zai iya zuwa ya searching din favorite abin da yake so a cikin website ɗin, ba ka da matsala, zaka iya saka get method. Amma in har ka san cewa irin login page ne wanda za a ɗibi irin sensitive information kamar irin abin da ya shafi password, username, so ana amfani ne da post method. Ita kawai da zaran kayi login, direct za ta tafi ta collecting na data din, ta kai shi irin database ko wani abu, amma ba za a gan shi a saman URL na website ɗinka ba. But amma me, in ka sake kai amfani da get method, zai fito. Bari muku ƙaramin example yanzu gani. Yanzu bari mu dawo daga nan kamar yadda mu zo mu buɗe form. Okay, so yanzu bari zo in ce form. Okay, yanzu to duk sa'ad da kake so kai collecting na data daga wani login page ko wani abu, dole ka buɗe form kamar yadda kuke ne. Zamu zo mu buɗe form. Wannan da mun yi shi a darasin HTML, na san kun san shi. Okay, in na ce form, yanzu bari zo mu fara saka method. Okay, wannan bari zo in ce form, bari in ce method. Okay, method zamu amfani ne da mu fara amfani da post, saboda haka zan zo in ce post. Okay, so zaka zo a nan wurin sai ka saka action. Okay, in muka zo muka ce action kamar yadda kuke gani yanzu a nan, bari mu gani, bari mu zo mu ce action. Okay, in muka ce action yanzu kamar yadda kuke gani yanzu a nan gurin, so za mu zo mu saka file din da muke so direct mu rinka tura wannan username da password din. So for example, ni ina son ne in tura shi a index.php, cikin wannan file din da muke kai tsaye wannan nake so rinka tura shi. But amma me, anan da a wurin action nan zaka saka location din da wannan username da password din zai rinka tafiya a duk sa'ad da user ya zo ya login nan shi. Okay, so yanzu for example bari in zo in saka nawa, ni zan ina sai ya rinka zuwa index. Okay, index, bari mu gani, index.php. Okay, so index.php kamar yadda kuke gani, direct nan nake so ya rinka zuwa. Mu ga yana index.php. Okay, so yanzu zamu dawo daga nan mu zo mu rufe form din mu. Okay, bari mu gani, yanzu bari mu zo mu rufe form din mu. So bari mu saka form. Okay, bari mu gani, form. Okay, so yanzu a nan wurin lafiya lau ne, mun rufe form din mu. Okay guys, so lafiya lau ne game da wannan dai, mun rufe shi. Okay, so nan wurin ne shi yasa ya ja ba mu rufe wannan login din ba. Okay, so lafiya lau ne. Yanzu idan ne Control S a nan wurin, lafiya lau ne, mun gama da wannan. So yanzu abin da zamu yi, zamu koma cikin PHP. Okay, so in muka dawo daga nan wurin cikin PHP kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, ga nan zaka dawo cikin wannan alamar PHP. Yanzu mun fito a cikin HTML, zamu dawo cikin PHP, ga nan wurin. In ka dawo daga nan wurin cikin PHP, abin da zaka yi kawai, so bari in dan matso da abin nan din sama. Okay, I'm sorry. So bari mu ɗanyo sama da shi, ga nan PHP ko. So abinda zaka yi, zaka fara zuwa daga nan ka fara buɗe variable. Okay, yanzu variable, bari mu zo mu buɗe variable, mu ba variable din namu suna na farko, bari mu bashi suna username. Okay, username. Okay, in nace username kamar yadda kuke gani, so zan dawo daga nan yanzu in ce equals to. In nace equals to, yanzu za mu amfani da post method, saboda haka yanzu a nan wurin zan saka post. Okay, so bari mu gani, yanzu zan dawo daga nan saka alamar dollar, sai yanzu in saka post. Okay, za mu amfani da post method. So yanzu za mu buɗe abin nan din kamar array haka. Okay, irin za mu buɗe errors. Okay, za mu muku jawabi game da errors, za mu zo kan shi. Okay, so kamar yadda kuke gani a nan lafiya lau ne. Zan dawo daga nan buɗe quotation mark, na buɗe quotation mark a ciki, so zan zo in ce for example username. Okay, username muke so mu rinka submitting ko. So ga nan username, so zan zo in ce bari mu gani, username. Okay, so kamar yadda kuke gani, ga na saka username kamar yadda kuke gani. So zan dawo daga nan dan saka semicolon. So zan dawo daga nan yanzu kamar yadda kuke gani, zan dawo daga nan yanzu in sake buɗe dollar sign, in sake buɗe variable name. Variable name ina barin bashi suna password. Okay, in na saka password kamar yadda kuke gani, zan dawo daga nan yanzu in saka equals to, sai yanzu in sake saka post method ne muke so mu aiki da ita yanzu. So za mu zo daga nan kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu ce post. Okay, bari mu gani. Okay guys, I'm sorry.
So bari mu gani, bari mu zo mu ce post, okay. Muka saka post kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin. So zan dawo daga nan kamar yadda kuke gani, yanzu in sake bude wannan. In na bude shi kamar yadda kuke gani, so zan dawo daga nan kamar yadda kuke gani, yanzu in ce, bari mu gani, so zan zo in ce password, okay. In na ce password kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so lafiya lau ne. Yanzu kawai abin da zamu yi yanzu a nan wurin, zamu sako daga nan ƙasa, sai mu zo mu ce echo, okay. In muka ce echo, okay, yanzu bari mu ce echo. In muka ce echo kamar yadda kuke gani, sai mu saka variable name din na farko shine password ko. So bari mu zo mu ce pass, okay. Variable name din mu shine password, I'm sorry, username ne na. So ko ma dai wanne kake so zaka iya sa. Yanzu bari saka password, okay. So ga nan kamar yadda kuke gani, echo password. Yanzu bari dawo daga nan zo in ce echo, ko kuma bari mu bi shi a layi yanda yake, okay. Username ne muka fara sa, duk da yanda ka sa normal ne. Yanzu bari zo in ce username, okay. So game da kuke gani yanzu a nan wurin, lafiya lau ne. Yanzu mun yi amfani da wannan. So zan dawo sake cewa echo, okay. In na sake cewa echo kamar yadda kuke gani, zan dawo daga wannan saka alamar dollar, sai in zo in ce password, okay. Bari mu gani, password, okay. So yanzu lafiya lau ne, yanzu mun saka wannan. So yanzu abin da zamu yi, zamu yi control S, okay guys. To nan ya dan bamu wani error, okay. So ba mu login din komai. Yanzu for example bari mu zo mu ce username, okay. Yanzu bari zo mu ce username, bari mu gani, bari zo in ce username admin, okay. So username admin kamar yadda kuke gani. Password, bari zo in ce 1234567 8 for example, okay. Yanzu bari mu yi login ku gani. Wow, ga nan kamar yadda kuke za ga yanzu a nan kasa, ga nan za ga ya fito username admin 1234567 8 kamar yadda kuke gani. Lafiya lau. Yanzu mun yi submitting na wannan password da username da muka saka. Ga nan kamar yadda kuke gani, ga nan admin 1234567 8, ga nan kamar yadda kuke gani. Yanzu lafiya lau ne. So wannan shine game da wannan, wanda idan ka dawo daga nan ka bude, in ka zo daga nan wurin saman URL ɗin nan kamar yadda kuke gani, za a ga nan slash local slash website slash index.php, bai fito mana da wannan username da password din ba. Ma'ana duk sa'ad da kai login din wani username ko password, HQ ne shi wannan da kuke gani, post method HQ ne, ba zai taɓa fitar maka da wani sirrikan ka, username ko password, a saman URL ɗinka ba. Zai fito ne a iya wannan, zai submit din shi a iya file ɗin da ka tura shi ne, okay. So shine da, okay. So wannan shine game da post method, okay. So yanzu saura get method. So just duka yadda muka yi ɗaya ne kawai. Daga nan wurin zaka zo ka canza kamar yadda kuke gani. Daga nan wurin ne in kai amfani da abin nan, zaka zo daga nan kamar yadda kuke cikin PHP file ɗinka, sai ka zo ka maida shi get. For example bari mu zo mu ce get, okay. Bari mu gani, bari mu ce get, okay. Duk mu maida su get method nan gurin, okay. Yanzu bari mu zo mu sake cewa get, okay. Bari mu gani, get, okay. So yanzu lafiya lau ne. Yanzu mun maida su get method. Sai daga nan wurin bari mu canza shi ma zuwa get ta cikin HTML din. Wannan ma dai bai zama irin dole ba, okay. Bari mu ce get. Yanzu bari mu control S. So yanzu mun maida shi get method. So yanzu bari mu zo mu sake login admin, password bari mu sake cewa 1234567 8, okay. Yanzu bari mu sake try login ku gani. Ga nan za ka ga cewa yanzu an lafiya lau, admin 1234578, lafiya lau kamar yadda wancan yayi. Amma me matsalan shi wannan get method? Idan muka zo muka bude saman URL yanzu a nan wurin, za ka ga da farko ga nan admin, password admin kamar yadda kuke gani, ga nan username admin, ga nan lafiya lau. Password kuma ya ce mana gashi nan 1234578. Ma'ana baka da wani sirri a website ɗinka. A duk sa'ad da kai login din wani username da password, kai tsaye zai fito free a saman URL na website ɗinka, okay. So wannan shine get method. Kamar da na ga muku, ita get method ana aiki da ita ne a irin search bar, wantarkace irin da abubuwa ka, amma da abin da ya shafi irin abin da zaka yi submitting ya tafi irin database, sensitive information, da abin da ya shafi irin username, password da dai sauransu, information irin login detail na mutane da information da baka so wani ma ya iya accessing da su ta daɗi, so zaka yi amfani da post method. Amma ne idan kuma kawai normal irin search bar ne, ba matsala. Dan mutum ya zo irin yana neman irin yadda ake hacking ɗinka za ko yadda ake kaza a website ɗinka, ila kai posting ɗin tun shekara 3 ba, sai ya zo yana nema ya ɗan yi searching, ba matsala bane dan ya fito a saman URL, okay. So zaka yi amfani da get method a irin wannan wuraren. Amma in dai aka san cewa irin login form ne ka hada, so ka tabbata kana amfani da post method, okay. To wannan shine dai game da wannan. Duka duka anan zamu ga ƙarshen wannan bidiyo. Don ka ba a.